Inda rabbana ba wahala.
Daga yau ina son ka ajiye min dukkanin kayana, kuma ka dawo min da kuɗina da lissafin kayana gaba ɗaya da yake hannunka. Ka sani ina da irinka sun fi mutum 100 wanda zuciyarku da lissafin da yake kaina nake ganin za ku iya. Ba wai na ware ka kai kaɗai ne za ka iya ba, wanda zan iya tsinto su su yi min amfani da inda nake so. Amma in har ba za ka ji abin da nake gaya maka ba, to na tabbata lissafin ba zai zama ni da kai ya zama iri ɗaya ba. Don haka kaga dole sai mun haƙura da juna. Saboda ka taɓa gaya min a kwanakin baya, ita hanya mai kwana ba kasafai ake samun fasinja a cikin ta ba. To ya aka ka tsaya akan kwanar? Salon ka haɗa accident wani ya mutu, wallahi duk wanda ya mutu ba ni na kashe shi ba, kai ne ka kashe shi. Kaga ku in dai haka ne dole a bawa dariƙonsa, domin shi kadai ya isa ya ƙyanƙyashe kayansa. Fitan mun daga gida.
Akan mace, akan mace na yi magana ta kalle ni ta rama. Bago zai mata hukunci ta mare shi, na mare ta. Tana ƙoƙarin yi min rashin kunya, zan mata hukunci, ka bayyana, ka hana ni kuma na hannu. Amma shi ne kake cewa in dawo ma da kayanka kuma in fitan ma da gida. To zan dawo ma da kayanka.